Kwanaki 10 mai rajin kishin Yarabawan Sunday Igboho ya baiwa Fulani a jihohi shida na kudu maso yammacin Najeriya na su tattara nasu ya nasu su bar yankin 'yan kwanaki bayan sako shi, a cewar shugaban wannan ƙungiya. A saboda haka ne suka kira taro na manema labarai na gaggawa domin an karar da hukumomi da shugabanni. Dr. Awal Abdullahi Aliyu shine shugaban Northern Consensus Movement, ƙungiyar da ta kira wannan taro na manema labarai.
Domin jawo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dattawan Yarbawa da sarakunan da kuma na arewa da dukkan al'ummar Najeriya da sanin cewar a baya Sunday Igboho nan ya yi irin wannan barazana, ba a ɗauki mataki a kai ba. Wannan barazana tashi ta kai ga an kashe mutane 'yan arewa sama da mutum 75, kuma sama da 156 suka ji ciwo. Wannan ya kawo lokacin da aka yi rikicin Sasa a Akinyele Market da ke Oyo State, wanda aka kona kasuwar 'yan arewa da ke Sasa, aka ƙone dukiyarsu, aka riƙa wa 'yan arewa yankan rago. Idan ka taho daga Legas kana gudu saboda wannan rigima, za ka dawo arewa, su tsare ka a hanya, su fito da kai, in kai omo Hausa malam a yanka ka. Ko ka fito daga arewa za ka tafi Legas, baka san ana na wannan rikici ba, a Ibadan su fito da mutane su yanka. Suka yi wa mata fyaɗe, matan aure da 'yan mata. 'Yan arewa suka yi ta gudu suna shiga cikin daji, dajin Zurmugu.
Ganin shugabanni na arewa da kuma na yankunan Yarabawa ba su ce komai ba a bisa wannan barazana ta kwanan nan, ya sa Northern Consensus Movement yanke hukuncin ɗaukar mataki, a cewar shugaban tafiyar ƙungiyar.
In har bai janye wannan kuduri da ya yi ba, to muna tabbatar mashi duk bayaraben da ke jihohi 19 na arewacin Najeriya kuma za mu kaɗa shi ya koma jihohin Yarbawa, domin Najeriya ta 'yan Najeriya ce, ba ta Sunday Igboho ba ne, ba kuma ta Yarbawa ba ce. To ba ma ganin a laifin Yarbawa ka duba abin a haka, amma laifin dattawa da sarakunansu da shugabanninsu da ba su yi mashi jan kunne ba a wancan karan, da kuma yanzu da ya sake maimaitawa ba mu ji an yi mashi jan kunne ba. Kuma ba ina tabbatar maka da cewa sanarwar da muka bayar ba barazana ba ce. Idan har Sunday Igboho ya ce zai koro al'ummar Fulani ko 'yan arewa da ke zaune a jihohin Yarbawa, za mu kaɗa duk bayarban da ke arewa ya koma yammaci. Mu ƙungiyar Northern Consensus Movement ƙungiya ce mai bin doka da oda, ƙungiya ce mai girmama na gaba da mu, kuma ba a taɓa samun mu da aikata laifin kare dokar ƙasa ko rashin biyayya da shugabanni ba. Amma in har aka bari ya aiwatar da wannan barazanar, to ina tabbatar maka za mu bar yara, dama mu muke hanawa su je su yi abin da ya yi wa mutanenmu.
Dr. Awal Abdullahi Aliyu ya kuma shaida min cewa suna kuma ƙoƙarin ɗaukar wani mataki irin wanda suka taɓa ɗauka a baya.
Sai mun ce mun bada kwana 21, wato kwanakin aiki 21, har in ba a ɗauki mataki akan abin da Sunday Igboho ya yi ba, ya nuna kenan ana goya mishi baya, akwai wanda suka ɗaure mishi gindi. Don haka mu kuma za mu bare wa 'yan arewa ko a yi wa 'yan arewa abin da aka yi musu bisa ga irin wancan barazanar da ya yi ba. Za mu ɗauki matakin zanga-zangar lumana. Idan muka yi zanga-zangar lumana, sannan za mu kulle duk hanyoyin da ake bi ana kai duk wani nau'in abin da ake ɗauka daga arewa ana kaiwa kudancin Najeriya.
Kimanin shekaru 2 dai Sunday Igboho ya kasance a hannun hukumomi a ƙasar Benin, to sai dai rahotanni na baya-bayan nan na nuna cewa a yanzu an sake shi daga inda ya kasance a tsare. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya.